Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Saifuddin, wallafar Jamila Umar Janaf. Washe gari cikin hayyaci na je makaranta ba kamar jiya ba. Wauta ta ta farko, ban yi wayan gaya wa inna ko wani nawa halin da nake ciki ba. Shi ma Saif sai ya biye min, bai faɗa wa kowa ba. Laraba da Alhamis lafiya ƙalau na kwana a cikin gidana. Ranar Juma'a ni na riƙe ajina, Uncle Idris ya zo yana staff room. Na gama yi musu maths kenan, na koma na zauna akan kujera, akwai homework ɗin da na basu jiya suke submitting. Ina marking kamar an ce na ɗago kaina, ina ɗagowa kawai na ga farar rigar uniform ɗin da ke jikin Ismail Bala, wani ɗalibin ajina, sai na hango jini duk ya ɓata gaban rigar tasa. Gaba na yanke ya faɗi, na sauke biran hannuna ina faɗin, "Ismail Bala," na kira sunansa, da sauri ya miƙe yana faɗin, "Yes ma." Cikin harshen Hausa na ce, "Me yasa baka wanke?" Cikin mamaki ya duba kansa kafin ya ce, "Aunty, mom ɗina ta wanke min kuma ta goge min shi a jiya. Ni fa jini nake gani a gaban rigarsa." Hakan yasa na taso na je gabansa ina dubawa. Still kuma jinin nake gani. Cikin ɓacin rai na ce, "An wanke wannan jinin kuma fa?" Na faɗa ina kallon gaban rigar tasa. Cikin mamaki shi da sauran ɗaliban ajin suka ce, "Jini kuma?" Suka faɗa cikin mamaki. Kai na ɗaga musu cikin fitar hayyaci ina nuna gaban rigar Ismail ina faɗin, "Jini ne fa, ba ku gani ba?" Na dage ina bala'in na ga jini har sai da na rudar da su. Anti Deborah ce ta shigo saboda ta zo wucewa ta ji hayaniya ta. Ina ganin ta na ja hannunta ina faɗin, "Anti, duba ki gani, ba jini bane a nan?" Na faɗa ina nuna mata inda na ga jinin, sai dai ina juyawa sai na ga kusan duka kayan yaran jini yayi faca-faca, sai na ƙara razana. Cikin firgici na fara nuna mata yaran. Bakina na rawa na ce mata, "Jini fa," na faɗa a rarrabe cikin tashin hankali. Lokaci ɗaya firgici ya bayyana a wajena. Rawan da jikina ke yi ina nuna yaran duk sai suka firgita. Anti Deborah ganin haka yasa ta riƙe tana faɗin, "Anti, menene ya faru?" Ita ma sai kawai na ga mayafinta mai ruwan madara ya koma kalar jini. Ihu na fasa ina faɗin, "Jini, jini." Cikin wata irin murya nake faɗa kamar wacce aka saka wa ƙarfin mutane 10. Haka na fusge jikina na ture Anti Deborah, wadda ita kam ta fara ruɗewa tana faɗin, "Blood, what is wrong with you, aunty?" Ba ta da mai bata amsa, suna gani na runtuma a guje. Daman mayafin da na saka tuni yayi ɓangaren sa. Haka na fita har harabar makaranta ina ihu da kuka ina faɗin jini. Gaba ɗaya malamai da ɗalibai suka yo waje cikin tashin hankali. Nema nake yi na bar cikin makarantar. Darakta Musa da ya ji hayaniya ya fito, tuni kallabi na ya cire ya faɗi ƙasa. Kalabar da na yi sun warwatse kamar wata mahaukaciya, ina ihu ina waige ina faɗin jini. Garin gudun ceton rai ne na ci tuntuɓe na faɗa a ƙasa, jikina da fuskata ya ɓaci da ƙasa, haka na miƙe na ƙara rugawa da gudu zan fita daga cikin makarantar. Su Uncle Hafiz sun shiga tashin hankalin da ba su taɓa gani ba, cikin mamaki da al'ajabin menene yake faruwa. Darakta Musa ne ya bada umarnin kar a bani na fita, a rufe gate ɗin makaranta. Ina zuwa na riƙa jijjiga gate ɗin kamar zan ɓalla shi ina faɗin, "Jini, ku buɗe min." In na juya kamar yaran na ke gani, har da Anti Deborah sun nufo ni, jikinsu na ɗigar da jini gaba ɗaya, sai na firgice, sai head teacher ne da sa Anti Jidda har da sa Anti Usaina suka nufe ni suka rirriƙe ni suna kiran sunana, amma ina ba na jin su, su ma sama-sama nake ganin su, jini na malala a jikinsu. Ganin haka yasa na fara fusge-fusge kamar almara, haka na watsar da su na nufi gate ɗin zan fice. Kawai sai na ga wata mata doguwa a gabana ta saka fararen kaya tun daga sama har ƙasa, bakin gashi ya rufe fuskarta, sai dai jikinta gaba ɗaya fararen kayan nan suna ɗigar da jini. Tana ta miƙo min hannayenta da zarazaran faratanta, waɗanda su ma suke ɗigar da jini. Ido na zaro, jikina na rawa, hannu ɗaga ina nuna ta, na kasa magana. Kawai sai na ji ta saki wata irin gigitacciyar dariyar da ake yi min irin ta a gidana, kaina yayi wani irin dum. Kawai sai na sulale a sume, ban faɗi ƙasa ba, na ji hannuwa sun tare ni. Daga nan ban ƙara sanin inda kaina yake ba, sai da na farka ne na ganna a ɗakin inna da daddare. Ga yaya Habibu riƙe da ni, ina kan ƙafafunsa, sai Anti Habiba da Abban Walid, sai kuma Malam Haruna da wasu almajiransa guda biyu. Sama-sama na ji yana faɗin, "Masha Allah, ta farfaɗo." Gaba ɗaya suka tallafo ni, kowa kiran sunana yake yi. Yana tambaya ta yanda nake ji jikina, inna kawai na amsa mawa da ta riƙe ni tana faɗin, "Sannu auta, sannu kin ji?" Kallonta na yi ina ɗaga mata kai cikin wani irin yanayi na ce, "Inna, wane ne ya kawo ni nan?" Inna na share ƙwalla ta ce, "Malaman makarantar ku ne suka kawo ki a some, auta ba kya cikin hayyacinki.
Sun ce kina ta ihu kina kiran jini tun safe, Malam Haruna ke kanki, sai yanzu kika farfado. Kamar majigi haka al'amarin ya faɗo min, sai na fashe da kuka ina faɗin, "Inna, sai na faɗa muku ba zan iya zama a cikin gidan nan ba. Inna, ana firgita ni ne wallahi, akwai aljanu a gidan nan." Anta Habiba ta ce, "Ni ma dai haka na ce, gidan ne ke da matsala." Yaya Habibu ya ce, "Ni dai ban san ko auta ta taɓa fuskantar wata matsala a gidan nan ba, ko inna ta sani ma dai bata gaya min ba." Inna ta ce, "Ni ma ban sani ba Habibu, sai yanzu kuma kaji malam ya ce wai an daɗe ana firgita ta." Malam Haruna ya gyara murya yana faɗin, "Ku bar ta yi bayani da kanta. Muhibba, ki faɗa min tun yaushe kika fara samun wannan matsalar?" Muhibba na kuka ta makale a jikin Yaya Habibu kamar an saki bakinta, ta fara bada labarin abin da take fuskanta tun daga ranar da aka ɗaura mata aure da Saifuddin da duka abubuwan da ta fuskanta har zuwa yau ɗin nan. Ta ƙarashe maganar tana faɗin, "Na ganta wallahi, na ganta yau tana min dariya, tana miƙo min hannu, jikinta duka jini." Maganar ma da take yi jikinta na rawa. Inna da Yaya Habibu suka riƙe ta. Malam yayi shiru bai yi magana ba. Inna ta fara kuka tana faɗin, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka gani ko malam, dama ni na san wannan aljanin ba zai rabu da auta ta yi zaman aure ba. Sai ta fara samun nutsuwa a gidan aurenta sannan zai dawo ya ƙara ruguza mata rayuwa. Wannan rayuwa da me ta yi kama?" Ta ƙara she faɗa cikin kuka. Anta Biyu ma jikinta duk yayi sanyi. Tun sanda aka kawo Muhibba, inna ta kira ta tana kuka ta faɗa mata ta taho. Abban Walid ma da daddaren nan ya zo, jin ta shiru bata dawo ba, shine ya zo ya iske wannan lamarin mara daɗi. Malam Haruna ya gyara zama yana faɗin, "Haka suke inna, suna irin wannan al'amarin su yi lambo kamar sun tafi sai daga baya su dawo. Tabbas bai bar bibiyar ta ba, yana tare da ita. Kuma abin da ya nuna zaman auren ne ba zai bar ta ta yi ba, matuƙar ta ci gaba da zama a wannan gidan sai ya illata lafiyar kwakwalwarta ta hanyar firgita ta. Gaba ɗaya salati suka saki. Anti Zinatu tana tsakar gida ta kasa shiga, tana da tsoro sosai, jikinta sai rawa yake yi. Ganin yadda ya ga sun ruɗe ne, ga inda ta fara koke-koke, ya sa ya dakatar da su yana faɗin, "Kada ku damu, da ƙarfin Allah za mu kore shi daga rayuwarta. Yanzu dai mafita shine za ta zauna a gidan nan. Za mu ci gaba da bata magunguna na tsaron aljanu har zuwa wani lokacin mu gani." Ina ta ce, "Dama ai ba za ta koma ba." Habibu sai ya kira mai gidan nata ya sanar da shi halin da ake ciki. Malam Haruna ya miƙe yana faɗin, "Yanzu zan koma, Garzali zai kawo muku wani magani ku saka mata a ruwa ta sha. Biyu za ku raba, yanzu da kuma safiya. Gobe idan Allah ya kai mu zan aiko da wata addu'ar da za ta yi wanka da shi na kwana 7. A gefe ɗaya kuma kada mu zauna mu riƙa gaya wa Allah, ita ma ta daure tana zama da alwala, ta dinga sanya karatun Alƙur'ani da azkar ɗin safe da maraice. Daidai Allah sai ya rabu da ita." Jin bayanin Malam Haruna sai suka ji salama kaɗan, ya Habibu ne ya miƙe ya fita raka shi, inna na bin sa da godiya. Har ya fita Muhibba kuka take yi, tana jikin inna. Anta Habiba ta matso kusa da inna ta dafa kanta tana tofa mata addu'o'i. Abban Walid ma sai gyaɗa kai yake yi domin al'amarin akwai tausayi a cikinsa. Ya Habibu da kansa ya bi Malam Haruna gida ya karɓo maganin. Ko da ya dawo na ƙara rikicewa. Shi ya jiƙa maganin a ruwa suka riƙe ni suka bani na sha. Ban jima ba na bingire da barci. Inna da Anta Habiba suka ɗauke ni suka sauke ni akan gadon inna. Anta Habiba na kaina tana faman tofa min addu'o'i. Ya Habibu tattaunawa suke yi da Abban Walid sai ga kiran wayarsa, yana dubawa ya ga Saifuddin ne. Cikin damuwa ya kalli inna yana faɗin, "Ga mai gidan nata yana kira, ƙila ya kira ta bai same ta bane." Yana gama faɗin haka ya ɗaga kiran, cikin ladabi suka gaisa kafin Saifuddin ya ce, "Ya Habibu, Muhi tana gida ne? Na yi ta kiran wayarta a kashe, yau ba mu yi magana da ita ba, da yake ban samu zama ba." Ya faɗi hakan ne saboda ya kira Junaidu ya faɗa masa Muhi ba ta dawo gida ba, sai ya yi tunanin ko tana gida. Ya Habibu bai ɓoye masa komai ba, ya zayyana masa dukkan abin da ke faruwa. Sai yanzu ne ya san dalilin kiran Darakta Musa da ya gani. Ya firgita sosai, ya shiga tashin hankali. Cikin firgici ya ce, "Yanzu tana ina?" Ya Habibu ya ce, "Ga ta nan ta yi bacci. Ta sha wani magani da malamin da ke duba ta yi tun shekarun baya ya bada. Ya ce za ta zauna a nan sati ɗaya." Saifuddin ne sauke numfashi kafin ya ce, "Zan taho yanzu." Da sauri ya ce, "A'a, dare yayi, ka bari sai gobe kaji saboda dare. Duk muna nan za mu kula da ita da yardar Allah." Ba zai iya masa gaddama bane yasa ya amince da maganarsa, amma barcinsa kusan rabi da rabi ne. Hankalinsa ya tashi ƙwarai da gaske, kenan da gaske muhiɗinsa aljanu na bibiyar ta. Anta Habiba gida ta koma ta kwana, duk da ta so ta kwana inna ta hana ta, amma da sassafe ta dawo gidan lokacin Muhibba ta tashi har ta rama sallolinta, sai dai ba ta magana sai kuka, sannan abu kaɗan sai ya firgita ta. Karfe 8 da wani abu na safe Saif ya duro gidan.
Ina ganin sa tamkar na ga wanda zai min gafara. Ban ji kunyar sa inna ba, na nufe shi da gudu na makale shi ina kuka, shi kuma ya riƙe ni cikin fitar hayyaci da damuwa. Haka suka tashi suka ba mu waje. Kuka nake yi sosai ina faɗin na ganta tana min dariya tana miƙo min hannu, jini ne a jikinta a ko ina. Bayana yake shafawa yana faɗin, kwantar da hankalinki, bata isa ta yi miki komai ba domin ina tare da ke, kin ji. Sai da na yi bacci sannan ya samu ganawa da su inna. Yayi Habibu yayi masa bayanin da Malam Haruna ya yi musu. Shi fa ba domin kada ya yi gaddama ba, da ya ce bai amince da malaman nan ba. Wasu dukkaninsu macuta ne, amma sai ya ce wa inna, "Inna, ko za mu kai ta asibiti ne su ma su duba su gani?" Anta Habiba ta ce, matsalar Muhi ba ta asibiti ba ce gaskiya. Yana ji inna na ƙare masa bayanin wannan aljanin ne mai zuwa da siffarsa, bai daina bibiyar auta ba. Shi kuma bai amince da maganar ba, cewa yayi yana son magana da Malam Haruna ɗin. Yaya Habibu ya raka shi gidansa, suka shiga har ɗakinsa, yana wanke rubutu a alluna. Saifuddin duk sai ya ji wani iri. Barin ma da yake musu bayanin rubutun na Muhibba ne, ya tambayi Saifuddin an taɓa yin saukar Alƙur'ani a gidansa? Ya ce a'a, nan ya ba da shawarar ya kamata a yi dai kafin komai ya daidaita. Bai bar gidan nan ba sai da ya ba da kuɗin sadakar saukar da kuma na almajiran da za su yi, sannan suka bar gidan. Karo na farko da ya taɓa kiran Ummi ya faɗa mata wani abu na faruwa. Ummi ta shiga damuwa sosai, ita ta kira can gaya ta sanar da kawu, shi kuma ya faɗa wa su Mama Zuwaira suna ta jajanta al'amarin. A ranar sai ga Adda Sadiya da Yaya Mujahid sun duro, gida ya cika da makota da 'yan uwa. Ni dai sai barci na nake yi, maganin kamar mai saka barci, sannan an kawo ruwan rubutun na fara sha da wanka, sai dai kawai na ba mutane da ido. Duk na rame na lalace, sai wuya da zuruzurin ido, sai washe gari aka fara saukar Alƙur'ani, Adda Sadiya a nan ta kwana. Saif da Mujahid gida suka kwana, sai da safe suka zo. Idan na ga mijina sai na ga kamar shine warakata. A gaban mutane nake makale shi kuma da shi kaɗai nake iya magana. Sauran mutane sai dai na bi su da ido kawai. A ranar Ummi ta iso ita kaɗai, Mama Zuwaira da Umma Babba da Kawu sun zo a ranar suma, suka duba mu kowa da irin nasa maganar. Sai dai fa an raja akan cewa Saifuddin ne ya dawo rayuwata domin ya hana ni zaman aure. Ni kuma bana jin hakan, ina hango wata kaddara ce ta daban da ke faman bibiyata. Su Ummi ba su kwana ba, sa'ad da Sadiya ta bi zuwa Kaduna za ta kwana, washe gari da koma Abuja. Su kawo ma da yamma suka tafi can gidansu. Baffa Siraja dai Habibu ya ce kada a sanar da su saboda sai a tada musu hankali. Shi sa aka ƙyale su kamar yadda mutanen Lerama babu wanda ya ji. Ranar Litinin da rana malaman makarantar mu suka zo gaishe ni. Har Darakta Musa, kwansu da ƙarƙwatarsu ne suka zo, suke ba da labarin abin da ya faru tun ballantana Anti Deborah da a gabanta komai ya faru, sai jajanta al'amarin ake yi ana faɗin sharrin aljanu ne. Kwana 4 aka yi ana saukar Alƙur'ani a gidanmu na GRA, sannan aka gama. Ni kuma ina gida ina amfani da magungunan da aka bani, jikina har ya saba da warin irin magungunan nan. Ga na rubutun da nake sha ina wanka da shi, sannan karatun Alƙur'ani da shi muke kwana ni da inna, kuma alhamdulillah sauƙi ya fara samuwa. Ranar Laraba Saifuddin ya koma Kaduna da niyyar sai Friday zai dawo. Ranar da na cika sati da dawowa ta gida, ni kaina na san na ji sauƙi, sannan ban ƙara jin komai ba ko ganin komai ma. Ballantana Haruna ya ji da wasu inna cewa duk abin da ke tare da ni da yardar Allah mun rabu kenan, zan iya komawa gidana ba matsala. Sai dai kowa ya aminta da a nemo min yarinyar da za ta taya ni zama saboda in wani abin ya taso. Gida kuma sa'an ta Habiba sun je sun share ko ina sun gyara. Saif kuma ya ce a bar ni a gida na ƙara hutawa. Duk wannan al'amarin da ya faru Sani bai sani ba, yana makaranta. Yaya Habibu ya hana a sanar da shi kada ya ce zai baro karatunsa ya zo gida. Sai da na shafe sati 2 a gida sannan aka samo min yarinyar da za ta taya na zama mai suna Wasila, yar kimanin shekaru 15 a duniya. Gidansu ba shi da nisa da namu, mahaifinsu ya rasu sai mahaifiyarta mai suna Lami. Asalinsu mutanen Zamfara ne. Inna ce ta je da kanta, ita da Hajiya Karima mahaifiyar Anti Zinatu suka yi mata bayanin komai, nan da nan ta amince har da kukanta, tun ballantana ma ta ji cewa duk watan duniya 30,000 za a riƙa biyan ɗiyar tata, sannan ba wani aiki ba ne, kawai za ta taya mai gidan zama ne. Sai inna sun faɗa mata duk ƙarshen mako idan mai gidan ya dawo, Wasila za ta dawo, sai idan ya koma sai ta koma gidan. Lami ta ta godiya, damar rayuwa ta yi musu tsanani matuƙa, abinci ma na neman gagarar su. Ganin an sami yarinya sai inna ta ce a yi min shirin komawa gidana. Tunda na ji sauƙi kuma ana ci gaba da magani ba a zauna ba. Anti Habiba da Anti Zinatu suka je gidana suka share ko ina suka gyara min. Ranar da na cika kwana 15 da azahar suka raka na gidana, duk da ina cikin firgici da tsoro, amma na saka wa kaina salama da dangana, na aminta Allah ne ke yi. Sannan duk abin da ya faru da ni daga gare shi ne.
Amma ban koma haka ba sai da Malam Haruna ya sake yi min sabon rubutu. Jarkuna sun fi huɗu da wani garin magani da aka daka shi. Dokarsa ba a sauke maganin a ƙasa, sai dai a ɗora shi a sama. Sannan na maida man shafawa ta hulba da juda, su nake shafawa a jikina idan zan kwanta. Idan kuma zan yi wanka, da ruwan magarya nake yi da wasu itacen magunguna wanda Malam Haruna ya bani, wanda ban ma san su ba, amma tsakani da Allah warin su ba shi da daɗi. Sannan Yaya Habibu ya siya min MP mai girma inda aka saka min complete Quran, wanda Malam Haruna ya ce ko da yaushe na kasance cikin sauraron karatun Alƙur'ani ina bi a cikin zuciyata. Sannan kada na yi sakaci da azkar. Addu'ar da Annabi ya koyar da mu na kariya, kar na riƙa zama babu ɗan kwali ko sutura mara kyau. Sannan na daina ƙunshi ko wani ƙawa na mata. Na daina shiga ko ina ban kira sunan Allah ba. Idan wani abu ya zo zai razana ni, kada na yi ihu ko na firgita, na yi saurin kiran sunan Allah, shine zai iya kawo min ɗauki a kowane lokaci. Da waɗannan shawarwarin na yi yaƙi da komai na koma gidana. Saifuddin baya gari, yana Kaduna, sai dai ko da wani lokaci muna waya domin tambayar lafiyar juna. Muka dawo tare da Wasila, na sauke ta a ɗakina saboda ba zan iya fara rayuwa ne ni kaɗai ba. Na riga da na firgita matuƙa, kuma alhamdulillah cikin ikon Allah har muka sauke kwanaki 3 babu abin da ya sake faruwa, sai hankalina ya kwanta. Amma fa abin na nuƙurƙusa ta a cikin raina da gangar jikina. In za mu kwanta haka zan ruƙunƙume Wasila kamar ita ce mafita. Wani lokacin sai ta ce, "Anti, tsoro kike ji ne?" Ba na iya mata magana saboda ba za ta gane bayanin da zan mata ba. Iyakata da ita shine ki shiru Wasila, ki yi addu'ar barci ki kwanta. Karatun Alƙur'ani da shi nake kwana da shi nake tashi, sai ƙarfi ya fara dawo min kaɗan kaɗan. Sai dai ban mai da jikina ba, rama sosai na yi har ta bayyana gare ni. Matsala ta biyu kuma ba na iya cin abinci ko na dafa sai na kasa ci. Allah ya sa Wasila ta iya girki masu sauƙi, su dafa taliya, shinkafa, duk ba wanda bata iya ba, shi yasa wani lokacin ina kwance za ta dafa ta kawo min. Sai dai ina ɗibar mata iya magin da ruwan sanwa saboda kada ta yi ɓarna wata rana. A satin Saifuddin ya zo ganina, bai ji daɗin ganina yadda na ƙara ramewa ba. Muna zaune a falo da daddare, ban yi abinci ba. Shine ya fita ya siyo mana kaji da madarar Hollandia. Wasila na nan ba maida ta ba, amma bayan sun gaisa na ce ta koma ɗaki na ta zauna ta ci nata kazar. Shi da kansa da hannunsa ya riƙa bani ina ci. Ciki na duk ya tushe, babu abin da ke min daɗi. Kaɗan na ci na kau da kai, cikin wani irin yanayi ya kalle ni, ya ji kamar laifinsa ne. Gaba ɗaya na sauya kamar ba muhiɗinsa ba. Cikin lallashe ce, "Ki ci abinci Muhi, kin ga yadda kika rame kuwa?" Kaina na sunkuyar ƙasa, idanuna suka kawo ruwa. Cikin raunin murya na ce, "Na ƙoshi ne, cikina ya cushe, bakina baya min daɗi." Tattara komai yayi ajiye, sannan ya taso ya zo ya zauna a gabana. Hannaye na ya kama yana so mu haɗa ido, ni kuma na ƙi yarda, bana so na kalle shi saboda ji nake kamar zan yi kuka. Cikin wani irin kasala da mutuwar jiki na ji sanda ya jawo ni jikinsa ya rungume ni kamar ina jira, sai kawai na saka masa kuka. Kukan da na daɗe ina riƙewa. Yin sa nake yi da gaske kamar wata ƙaramar yarinya, shi kuma yana aukin buga bayana zuwa kaina cikin sigar lallashi. Bai hana ni ba sai da na yi mai isata ya tabbatar da na samu nutsuwa, sannan ya ɗago ni lokaci ɗaya ya sa tattausan hannunsa yana ɗauke min hawayen. Cikin ƙauna da muradi mai girma yake faɗin, "Ba na son jin wannan kukan naki a cikin raina. Ji nake yana ƙona min zuciya Muhi, don Allah ki taimake ni ki riƙa cin abinci, kin ji ko?" Kai na gyaɗa masa ganin yadda hankalinsa ya tashi. Da zolaya da barkwancinsa ya cicciɓa ni akan cinyarsa ya riƙa bani kazan nan a baki, wani ma sai ya tauna min yake bani, duk dan saboda kada na wahala. Bayan na ƙoshi ya bani madaran nan har sai da na riƙe hannunsa, kallo na yayi kafin yayi magana na girgiza masa kai cikin murya na ce, "Na ƙoshi wallahi." Ido ya sakar min, ganin haka ya sa na mararece cikin shagwaɓa na ce, "Wallahi da gaske nake na ƙoshi, kalli ciki na fa ka gani." Na faɗa lokaci ɗaya ina ƙoƙarin ɗago rigar leshin da ke jikina. Saurin riƙe hannuna ya yi, ina ɗagowa ya ɗaga min kai lokaci ɗaya yana faɗin, "Saifuddin ya aminta da ke Muhibba." Murmushi na sakar masa mai ƙayatarwa, wanda rabon da na yi irinsa tun kafin na fara wannan firgita. Cikin so da ƙaunar mijina na shafa sajensa cikin muryar amo na ce, "Ina son ka Saif." Na faɗa ban kuma sauke hannuna akan fuskarsa ba, sannan idanuwana suna shiga cikin nasa. Hakan ne ya haifar mana da wani tasiri mai girma wanda ba za mu taɓa mantawa da shi ba. Murmushi ya sakar min har sai da fararen haƙoransa suka bayyana. Wajen goshina ya yi kissing kafin ya ɗago ya ce min, "Tun ranar da na fara ganin ki na san ina son ki Muhibba.
Domin ke ce mace ta farko da ganin ki ya sa ni faɗuwar gaba, kuma ke ce macen da muka haɗa inuwa ɗaya da ita na je ni lafiya ƙalau. Uwa uba ke ce macen da na haɗa jikina da nata na samu nutsuwa. Ina matuƙar son ki, Allah ya sa na zame miki alkhairi a duniya da lahira. Sai na kankame shi sannan na amsa masa addu'arsa. Kuka nake neman sakar masa, da sauri ya ɗago ni yana ɓata rai. Cikin muryarsa ta zati ya daka min tsawa, "Kada ki sake ki yi min kuka, idan kuma kina son ki kashe ni ne to bismillah." Ganin yadda ya haɗe fuska ne yasa na koma jikinsa na lafiya ina sauke ajiyar zuciya. Saif ɗina baya fushi, shi yasa da ya nuna min zai yi fushi nake shiga taitayi na. Yanayin yadda nake kankame shi ne yasa ya fahimci haƙuri nake bashi, shi yasa ya ƙara riƙe ni yana faɗin, "Kukanki ne bana so Muhibba. Inda kin san yadda kukanki ke saka ni cikin kunci da baki fara ba." Jin haka yasa na ce masa, "Insha Allahu na bari." Mun daɗe a haka kafin mu saki juna. Shine ya tattara dukkan abin da muka taɓa zuwa kicin, sannan ya rage hasken falon. Ban manta da Wasila ba, ko da na leƙa har ta yi bacci, na gyara mata kwanciya, na tofa mata addu'a, na saka mata blanket, na rage mata hasken ɗakin. MP ɗina da maganina na shafawa na ɗauka na rufo mata ɗakin, na koma ɗakinsa, na same shi ya yi wanka. Ni ma wanka na yi, na saka wata rigar bacci na doguwa mai taushi. Na shafa magani na, warin yana ta bugar masa hanci, shi yasa yake ta yamutsa fuska. Amma sai na ga shi bai damu ba ko a jikinsa, duk da ya saba da komai nasa mai ƙamshi ne. Ganin ya zo kusa da ni yasa na matsa ina faɗin, "Na shafa magani na, ƙamshinsa bai da daɗi." Kallo na yayi kafin ya riƙo na faɗa jikinsa. Shinshinawa yayi yana faɗin, "Wow, zan ƙara wa Malam Haruna kuɗi." Ƙamshin yayi min daɗi matuƙa. Yanda yake min susa a wuyana ne yasa na fara yin dariya ina faɗin, "Saif, ka bari don Allah." Yana ƙoƙarin juyo ni gabansa yake faɗin, "Mm ba zan bari ba Muhi." Cakulkul ya fara yi min ina ta dariya, shi kuma dama dariyar tawa yake so. Sai da ya ga na kai ƙasa ina neman faɗuwa har da hawaye, sannan ya ƙyale ni yana faɗin, "Taho mu yi shafa'i kafin mu kwanta ko?" Shine ya taimaka min na tashi. Ya buɗe wardrobe ɗinsa da na cika su da kayana yana faɗin, "Yarinyar nan zaki fara biyan kuɗin tax fa, kin cika min durowa da kayanki. Ba na Zaria ba, ba na Kaduna ba. Idan wani ya gani ai sai ya ce ni kika kara." Maganarsa ce ta sa ni kyarkyare da dariya ina faɗin, "Daman ai kara ka na yi." Shi dariya ta yake so, shi yasa ya biye min. Shine ya saka min hijabi ma ya ja mu muka yi shafa'i da wuturi, sannan muka yi shirin kwanciya. Shine ya rage hasken ɗakin bayan ya rufo mana ƙofa, ya cire jallabiyar jikinsa. Muka kwanta a saman filo ɗaya, ina kwance a kan jikinsa muka shiga hira sama-sama, sai da ya ga na fara barci sannan ya kunna karatun Alƙur'ani. Sai ya saka volume ɗin kaɗan yadda ƙarar ba zai fita har waje ba. Mi sauraro, bari mu dakata a nan.
So ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood